Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da shan ruwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku akan halin da duniya take ciki da kuma yadda za ku kare kanku daga kamuwa da cutar coronavirus ko kuma COVID-19. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin, kamar kullum mukan gayyato 'yan jaridu waɗanda su ne a sahun gaba wajen wannan yaƙi da ake yi da wannan cuta. A yau Litinin 27 ga watan 4 shekara ta 2020, mun sake gayyato jerin wasu waɗanda za su taya mu kawo muku bayanai dangane da halin da ake ciki. Muna tare da Dr. Anas Sani Anka, ɗan jarida mazauni garin Gusau kuma malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke a nan garin Gusau. Dokta, muna yi maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Muna tare da kuma gogon naku, to yau ban sani ba malam zan ce ko a shek ko kuma
Imam Ibrahim Dosa.
To kudaji ina tare da shugaban wannan tasha wanda yake dan jarida ne shi ma masani tattalin arziki, wato Imam Ibrahim Dosara.
Masha Allah.
Malam Ibrahim,
Na'am.
Muna yi maka marhaban da shigowa a cikin wannan shirin na yaƙi da cutar mashaƙo.
Masha Allah, shukran ya habibi. Masu kallon mu, barkanmu da shan ruwa.
To wadalla masu kallon mu, kamar kullum suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci akalar wannan shirin. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai a saurari wannan muhimmin sako.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu cece rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice. Kamar kullum, bari in fara da kawo muku bayanai dangane da halin da ake ciki a mataki na duniya dangane da yadda wannan cutar ke yin tasiri ga ƙasashen duniya da ma sauran ƙasashen Afirka a cikin wannan bayanin. Dokta, bari yau ka zauna kujerar Malam Abubakar, wanda yake yanzu haka da yana dan fama da zazzaɓi, amma dai da sauƙi sosai. To me masu kallon mu za su ji daga gare ka dangane da abin da duniya ta tashi a yau Litinin 27 ga watan 4 shekara ta 2020 dangane da wannan cuta ta coronavirus ko kuma COVID-19?
To jama'a masu kallon mu, kamar dai da muka faɗa dai, a yawan masu ita wannan cutar a duniya gaba ɗaya mun da kullewa kusan miliyan 3 bisa ƙididdiga a misalin ƙarfe 1:30 na yau. A ƙididdigar da muka samu ya nuna cewa duniya ga baki ɗaya akalla akwai mutum miliyan 3,014,301 waɗanda suke ɗauke da wannan cutar duniya ga baki ɗaya So idan muka dawo sai muka duba yawan waɗanda suka rasa rayuwarsu sanadiyar ita wannan cutar ta mashaƙo a faɗin duniya gaba ɗaya, sun kai 207,918.
kenan. Duniya baki Tun farkon soma wannan annobar
zuwa ƙarfe 1:30 na yau. To kuma yau muka dibi yawan waɗanda suka halbu da wannan cutar amma suka warke, waɗanda suka samu warke wannan cutar sun kai a duniya baki ɗaya mutum 888,543.
Waɗanda suka samu
Waɗanda suka samu waraka. Sannan matsaloli waɗanda suke active cases, wato waɗanda har
waɗanda suke ɗauke da ƙwayar cutar yanzu.
Kuma mai ƙarfi, sun kai 1,917,840. So sai muka dawo muka dubi ƙasashe.
Wato Malam Anas, kamun ka ci gaba, a Sheikh Ibrahim.
Na'am.
Wato muna magana adadin waɗanda suke ɗauke da tsabagen cutar yanzu su ne mutum 1,917,840.
Wato in an ɗebe waɗanda suka warke kuma waɗanda suka mutu.
da waɗanda
Da waɗanda suka mutu.
Yanzu abin da suka rage waɗanda suke
kusan miliyan 2 kenan.
Kusan dai miliyan
Kusan miliyan 2 kenan. To Allah ya sauka.
Amin, amin.
Allah ya sauka.
Kaga wato da alamu dai cutar nan dai tana ta daɗa yawa.
Tana daɗa yawa sosai.
Tana daɗa yawa.
Tana daɗa yawa.
To Allah ya sauka.
Allah ya sauka mana. To
Idan muka dawo muka bi ƙasashe biyar waɗanda suka fi kowa a
waɗanda kan gaba ta bakin Ashek masu riƙe da kambu.
Kambu kamar Har a yau ƙarfe 1:30 da minti 5 ɗin ƙasar Amurka ita ke kan gaba.
amma na corona.
Tana da yawan mutane da ke ɗauke da wannan matsalar mutum 987,322. Kuma akalla mutum 55,415 suka rasa rayukansu a ƙasar Amurka sanadiyar ita wannan cutar. Sannan kuma mutum 118,781 su ne aka samu wanda suka warke wannan cuta a ƙasar Amurka. So sai ƙasa mai bi mata bayan Amurka ita ce ƙasar Spain.
Wato ƙasar Spaniya.
Ƙasar Spaniya ita kuma tana da yawan mutum 229,422 waɗanda suke ɗauke da wannan cuta a halin yanzu.
A cikin ƙasar baki.
Waɗanda suka rasu ya zuwa yanzu a ƙasar ta Spaniya mutum 23,521. Kana kuma waɗanda suka samu warke wannan cuta a ƙasar mutum 120,332. To sai ƙasa ta uku mai bi ma ƙasar Spaniya ita ce ƙasar Italy. Ita kuma wannan ƙasar ya zuwa yanzu suna da mutum 197,675 wanda ɗauke da wannan cutar. Kuma mutum 26,644 suka rasa rayukansu a ƙasar Italy sanadiyar wannan cutar.
Wato ƙasar Italiya.
Ƙasar Italiya. Sannan kuma waɗanda suka samu warkewa a ƙasar ta Italiya su ne mutum 64,928. So sai ƙasa ta huɗu mai bi ma ƙasar Italiya ita ce ƙasar Faransa. Ita kuma tana da mutum 162,100 waɗanda suke ɗauke da wannan cutar. Sannan yanzu yanzu mutum 22,856 suka rasa rayuwarsu a ƙasar Faransa sanadiyar wannan cutar. Sai kuma wanda suka warke mutum 44,903 wanda ya zuwa yanzu su suka kamu da wannan cuta a ƙasar Faransa amma sun warke. To sai ƙasa ta ƙarshe cikin ƙasashe jerin ƙasashe biyar manya masu ɗauke Mai bi mata ƙarshe, amin.
Mai bi mata ƙarshe dai.
Akwai ƙasar Jamus, wato Germany, tana da mutum 157,946 waɗanda suke ɗauke da cuta, waɗanda suka kamu da cutar.
wannan
Kuma zuwa yanzu sun rasa mutum 5,984 sanadiyar wannan cutar ta coronavirus. Kuma mutum 114,500 su suka samu nasarar warke wannan ciwon a ƙasar ta Germany. Sai ƙasa ta ƙarshe, wato ƙasar Birtaniya, UK kenan. Akwai suna da kimanin mutum 152,840 suke da 40 suke ɗauke da wannan ciwon a halin yanzu. Kuma sun rasa mutum 20,733. Amma kuma ƙididdigar waɗanda suka warke wannan ciwon a ƙasar ta Burtaniya har yanzu sahihan alƙaluma
Har yanzu ba su ba a
Su ba sa ba da
waɗanda aka
ƙididdiga
ƙididdiga waɗanda
ita ƙasar Burtaniya
waɗanda suka warke ita ƙasar Burtaniya. Kamun ka shiga yankinmu na Afirka, bari in zo ga Sheikh Ibrahim.
Na'am.
Me ya fi jawo hankalinka musamman ga yadda wannan cutar take tasiri ga ƙasashen duniya, musamman manyan waɗanda guda biyar da aka karanto?
Wato a gaskiya idan muka dubi alƙaluman da aka ba da a yau ɗin nan, za mu ga cewar duniya ta shiga cikin wani yanayi, saboda duk irin ƙoƙari da ake yi na bincike na magance ita wannan cuta, da irin manyan ƙasashen duniya irin su Amurka da Birtaniya da ma Germany da Italy, duk fasahohinsu har yanzu ba a cimma adadin kuma lokacin da za su fito da wani magani wanda zai magance wannan cuta har a samu ragewar yaduwarta. Wannan abun ban tsoro ne, kuma wannan abun kulawa ne ga ƙasashen duniya, kuma yana da kyau su ƙananan ƙasashe su yi ma kansu ƙiyamun laili wajen tabbatar da bin doka da oda don na kiyaye rashin kamuwa da ita wannan cuta, musamman Rashin shiga cunkoson mutane da rashin da kuma wanke hannuwa akai-akai da sabulu da kuma man goge hannu da kuma kiyaye hulɗa da mutanen da ake ganin kamar watakila suna kamu da wannan cuta.
ɗauke da
Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mutanenmu su runguma. Idan ka tafi ƙasar Amurka, za ka ga cewa ita Amurka ta shiga ma wani mawuyacin hali, domin yanzu kusan miliyan 1
ake magana cewa sun kamu da wannan cuta.
Wannan cutar. Yawwa, sannan kuma adadin waɗanda suka mutu kaga har sun kai 55,000 da 'yan ɗoriya. Wanda yake
In ka duba ma sai a ce kusan ita ɗauke da kashi 1 bisa 3
na adadin waɗanda suke da a duniya gaba ɗaya. Kwarai da gaske.
Miliyan 3 muke da su da wani.
Ita kaɗai tana da 900,000 da wani abu.
Kusan 1 bisa 3.
Yawwa, to yayin da ita kuma ƙasar China, wadda ita ya faro, za ka ga cewa ba ta shigo cikin jerin ƙasashen da suke
inda abun ya fito ma
ba ta shigo ba, ƙwarai.
Yawwa, saboda haka ya kamata a haɗe kai, su manyan ƙasashen duniya su haɗe kai, ba magana siyasa ba ce a halin yanzu. Su haɗe kai da wannan ƙasar ta China a fahimci shi menene ainihin wannan cutar, ya aka yi ta ɓulla, sannan kuma waɗanne irin matakai ya kamata a ɗauka domin korar wannan cuta daga ƙasashen duniya. Domin ba haka ba, za a zo a yi ta wasa da abin, ana mai da shi siyasa ta duniya, ana ta rasa rayuka ba gaira ba dalili. Wannan bai dace ba. Kuma ya kamata ƙasashen na duniya, kamar yadda na ce, su haɗe kai a tunkari matsalar gabaki ɗayanta Ita Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Hukumar Kula da Kiwon Lafiya ta Duniya ya kamata su dage su tabbatar da sun janyo hankalin ƙasashen duniya a taru a tunkari wannan matsalar gabaki ɗayanta, don ba abin wasa ba ce ba.
domin shawo kanta. Na'am. To madalla, Malam Ibrahim. Dokta, yanzu mu shiga nahiyar mu ta Afirka mu ji
Idan muka dawo a ita lafiyar mu ta Afirka, kamar dai da muka sani, har yanzu ƙasashen na 52 su ne dai suke ɗauke da ita Wannan cutar.
wannan cuta.
Kuma wayannan ƙasashen guda biyu na da suka saura na Lesotho, har yanzu dai su ne dai waɗanda muke da record na cewa ba su samu ɓullar wannan cutar ba.
Lesotho da
To in muka duba duka duka a lafiyar mu ta Afirka, muna da mutum 27,385 wanda suke ɗauke da wannan cuta ya zuwa yanzu.
Suka kamu.
Waɗanda suka kamu a cikin ƙasashe 52.
Ƙasashe 52. So kuma muna da mutum 1,297 wanda suka rasa rayukansu a lafiyar Afirka gaba ɗaya. Kuma waɗanda suka warke wannan cutar ta coronavirus ɗin ya zuwa yanzu sun kai mutum 8,172.
A nahiyar Afirka gaba ɗaya.
Na'am. Sannan in ka dawo har yanzu ƙasar Afirka ta Kudu ita ce ke kan gaba a nan lafiyar tamu ta Afirka da yawan waɗanda suke ɗauke da wannan cutar.
a nan
Suna da kimanin mutum 3,953 wanda suka kamu da wannan cutar. Sai ƙasar da ke bi mata ita ce ƙasar Egypt.
Wato Masar kenan.
Ƙasar Masar, wadda ke ɗauke da wanda mutum 3,891 ke ɗauke da wannan ciwon. Daga ƙasar Masar kuma mai bi mata sai ƙasar Morocco, suna da mutum 3,568 wanda ke ɗauke da ita wannan cutar. Sai ƙasa ta ƙarshe, ƙasar Algeria, take da mutum 3,007 wanda su ɗauke da wannan cutar ya zuwa yanzu.
Na'am. To madalla, Malam Anas.
Idan ka dubi mazubin wannan cuta a nahiyar ta Afirka, za ka kalli cewar da ɗan sauƙi bisa ga sauran ƙasashen Musamman idan ka dubi adadin mutanen da suke warkewa, don za ka ga cewar kamar kashi 1 bisa 2 na waɗanda suka adadin waɗanda suka kamu da wannan cuta Suna warke.
na duniya, ƙwarai da gaske. sun warke. Ƙwarai da gaske.
Kuma yanzu ka ɗebi lafiyar gaba ɗaya, total ke duka matsalolin da muke da su 27,000, to in ka aza su ga ma'aunin ƙasa ɗaya a cikin wayan manyan ƙasashen,
ba su koyi rabin mutanen da sun ka mutu ba.
Ina magana rabi, ai ba su mata ba. So kaga mu da sassauci.
Ƙwarai da sassauci.
Amma yana da kyau a ƙara kiyayewa.
A ƙara kiyayewa, a bi umarnin hukumomin lahiya da gwamnatoci.
Yawa, domin kada mu manta da maganar da ita Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya ta ce nan nahiyar ta Afirka a nan ne wannan cuta za ta kyankyashe. Sannan kuma ta ce ana sa ran mutum 300,000 su kamu da wannan cuta, sannan kuma kimanin mutum miliyan 30 za su shiga cikin ƙangi na talauci a sabili da wannan cuta.
To Allah kare mu.
Don haka akwai buƙatar shugabannin nahiyar ta Afirka su tashi su tunkari wannan matsala, wala Allah ko ƙasa da ƙasa ko kuma gabaki ɗayansu su haɗe kai su zauna domin binciken wani irin mataki ne ya kamata a ɗauka na baki ɗaya, na bai ɗaya, na yadda za a kori wannan cuta daga nahiyar ta Afirka don a ceto al'ummar Mu ta nahiyar Afirka.
Madalla, Allah shi kare mu. Sheikh Ibrahim, bari mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo sai mu sake dawowa gare ka domin jin halin da ake ciki a gida Najeriya. Masu kallon mu, sai a dakace mu.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi. Mu daina yaɗa jita-jita, shaci faɗi akan COVID-19. Mu addu'a mu nemi sassauci, Allah zai mana kariya dangi.
Annoba, annoba na corona ta zama ruwan dare.
Corona gaskiya ce.
Masu ƙaryata ta sun tafka kuskure.
Mun kare kai dangi.
Sai mu tashi kar da ai mana gadar zare.
Corona gaskiya ce.
Masana suna bayanai mu ankare.
Mun kare kai dangi.
Matakai na kare kai sai mu bi su, kar mu kuskure dangi.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Mu zam wanke hannuwanmu akai-akai.
Corona gaskiya ce.
Da hand sanitizer sai mu murtuka akai.
Mun kare kai dangi.
Ruwa da sabulu mataki na kare kai.
Corona gaskiya ce.
Fuskar mu mu bar yawan sa hannu a kai.
Mun kare kai dangi.
Tari, atishawa in za mu yi, gwiwar hannu za mu sa dangi.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Da akwai face mask abin sa a fuska ne.
Corona gaskiya ce.
Yana kare iska, garkuwa gare mu ne.
Mun kare kai dangi.
Ƙwayoyin cutar yana hana shigar su ne.
Corona gaskiya ce.
Ga mai cutar kuma yana hana fitar ta ne.
Mun kare kai dangi.
Ka'idar amfani da shi shine masana lafiya suna nuni.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Tazarar mita 3 junanmu za mu ba.
Corona gaskiya ce.
Mai tari mai nesa ba ma matsin shi ba.
Mun kare kai dangi.
Abin tara atishawa shara zuba.
Corona gaskiya ce.
Cunkoso koko dandazo bai kamata ba.
Mun kare kai dangi.
Kasar waje wanda ya dawo ya killace kansa sati 2 ya dace.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Mu bai hukumomi haɗin kai mu zam kula.
Corona gaskiya ce.
Dokoki mu bi su don kauce matsala.
Mun kare kai dangi.
Shawarar masanan mu za ta zama fitila.
Corona gaskiya ce.
Mu zauna a gida 'yan uwa, kar mu hasala.
Mun kare kai dangi.
Domin kariyar mu al'umma, mu bi doka hakan ga ya dace. Mu bi doka hakan ga ya dace.
Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Mu bi shawarar masana don kare kanmu a ko'ina. Gwamnati ke kuma ki taimaka don sauƙaƙawa ga talaka. Attajirai birni da ƙauye ku tashi kuma ku taimaka. Domin in wani yana da shi abinci gida wani bai da shi. A bibiya don isar da shi, don tallafin ya je ga masu shi, domin kar a yi kwana da shi. Ya al'umma mu dubi Rabbana, mu tuba laifuka muna da su. Ya Rabbana aghfir lana zunubana warham lana tawaffana musliman wa alhiqna bisalihin.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice, Wanda take ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku hanyoyin kariya daga cutar COVID-19 ko kuma cutar mashaƙo. Malam Ibrahim, kafin mu tafi hutu, lokaci ne da ya kamata a ce mun shigo Najeriya domin jin halin da ake ciki. To ga ka ga masu kallon mu.
To kamin in shiga cikin bayani na, ina so in yi amfani da wannan dama a madadinka in ba masu kallon mu haƙuri saboda ba su gan mu ba ranar
Asabar da ranar Lahadi.
Da ranar Lahadi. Yawwa, wannan kuma ya faru saboda kai ka je wajen bincike na abubuwan da ke faruwa, kuma shi ma Malam Anas ya yi tafiya balagiro wajen dubo abubuwan da ke wakana a waɗansu jihohin. Sannan shi kuma Malam Abubakar Allah ya jarabce shi da ɗan jin zazzaɓi.
Amma dai ya samu sauƙi.
Amma ya samu sauƙi, alhamdulillahi. Kuma muna fata watakila in Allah ya yarda gobe kasance tare da mu.
ya yana bisa
Ko jibi ba, da yake gobe ne zai ƙara ɗaukar wasu magunguna da aka sharɗanta mishi. So watakila in ya ƙare su zuwa jibin Allah ya yarda muna sa ran zai shigo wannan zaure.
Yawwa, to masu kallon mu, muna roƙon ku ƙara mashi addu'a, Allah ya ƙara lafiya. Yawwa, to sai kuma in shigo maganar ta Najeriya.
Najeriya.
To abin da ake ciki dai, Najeriya yau ranar Litinin 27 ga watan 4 na shekara ta 2020. A Najeriya ta waye gari adadin waɗanda suka kamu da wannan cuta sun kai 1,273. Wato tun lokacin da aka fara da ta shigo Najeriya ya zuwa jiya da ƙarfe 11 da minti 50.
har
Saboda ka san su
ƙididdigar su sai ta ɗan
su hukumar daƙilar da yaɗuwar cuta ta Najeriya, NCDC, da ƙarfe 11 suke ɗaukar bayanansu na Najeriya ga baki
Na safe.
Na yamma, na yamma ɗin. Bayan sun gama tattara alƙaluma da daddare sai su hitar da sakamakon abin da
11 suke fara fitar da alƙaluman wannan rana. To ga jiya ɗin an samu adadin sababbin kamuwa da wannan cuta mutum 91 a Najeriya.
Sababbi.
Sababbi, wanda shine aka haɗa alƙalumma ɗin suka ba da adadin mutum 1,273. Sannan kuma mutum 40 ne aka samu bayanin sun mutu ya zuwa wannan lokacin. Yauwa, sannan mutanen da aka sallama daga asibiti sun kai 239 zuwa wannan lokacin
zuwa na ƙarfe 11 da minti 50 na jiya.
Yauwa, to waɗannan su ne ainihin ƙididdigar da ake da ita a Najeriya yau ɗin nan ranar Litinin, 27 ga watan 4 na shekara ta 2020.
Litinin.
To sai kuma batutuwa da suke yawo a Najeriya dangane da ita wannan cutar. Na farko dai akwai bayanin ganawar da shi ministan kiwon lafiya da babban darakta na hukumar kula da daƙile cututtuka na Najeriya suka yi tare da shugaban ƙasa domin su yi mashi bayani game da halin da ake ciki, sannan kuma su ba shi shawara game da ko ya cancanta a ƙara ci gaba da rufe ƙasar baki ɗaya ko kuma a buɗe.
cibiyar cututtuka, Muhammadu Buhari, Kamar yadda na ga ƙungiyar gwamnoni
Yauwa, sun ba da shawarar cewa a rufe ƙasar baki ɗaya har sati 2 saboda a samu a ciwo ƙarfin wannan cuta. To shugaban ƙasa ya tattauna da su waɗannan mutanen domin su yi mashi bayani akan halin da ake ciki don ya ga yiwuwar ko za a rufe ɗin ko kuma za a buɗe. Wannan shine batun da ke yawo, kuma yanzu haka mutane suna nan suna dakon jawabin shi shugaban ƙasa dangane da wannan matsayi da zai ɗauka.
Kamar suna cewa Kila yau ko gobe ana sa ran ya jawabi.
To watakila, yauwa, watakila ma ta yiwu a lokacin da muke wannan bayanin yana can yana jawabin, ko kuma har
Jawabin. ko mina
Da yake mahi yawancin lokutan da yake wa 'yan ƙasa jawabi shine lokacin an tashi aiki, mahi yawanci akan sa ƙarfe 7.
Yauwa. To wannan shine. To sai kuma batu na gaba wanda shine sun yi mashi bayani game da halin da ake ciki, kuma bayanan sun nuna cewar wannan ciwo yana daɗa ta'azzara, mutane ana ta daɗa samun mutane, kuma sun mashi bayani irin haɗuran da ke ciki da kuma buƙatar ƙara ɗaukan makamai, ai, matakai na tabbatar da cewar an yaƙi ita wannan cutar.
Sai kuma wani batu da ya biyo baya shine irin yadda ake samun ƙarancin abun gwaji na
Na'urorin gwaji.
Domin hatta ma Abuja, babban birnin tarayya, an nuna cewar akwai wasu anguwanni da ake gwajin a na'urorin sun ƙare, ana shakuwarsu. To wannan ya kamata a ce gwamnati ta yi azama ta ƙara himma wajen tabbatar da cewar an samo waɗannan abubuwa gaba ɗaya, kamar irin yadda ta faru a Kano.
Ƙarin na'urorin, ƙwarai da gaske.
Kano, duk da irin bala'in da ke ciki, an ce an rufe cibiyar da ake gwajin mutane da wannan cuta.
Kwarai da gaske.
Saboda na farko dai babu kayan aiki, babu ma'aikatan da ke aiki wurin duk an ce sun kamu da wannan cutar.
Ƙarancin ma'aikata.
Sannan kuma babu ma na'urorin da ake abin, hatta ma sinadarin da ake haɗawa da jinin mutum a gano ko yana ɗauke da wannan cutar ko babu, an ce babu shi. Don haka an rufe ma wannan cibiyar, duk da cewa kuma duk arewacin Najeriya ita kaɗai ce. To sannan su minista da shi DG na NCDC sun ma yi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayani game da sha'anin Kano. Kuma sun nuna mashi mahimmancin a shiga cikin Kano a dubi halin da suke ciki, a tabbatar da cewar an ɗauki matakai na gano shi me ke faruwa Wace irin cuta ce a Kano ta haddasa yawan mutuwar mutane.
a cikin Kano.
Domin ina iya tunawa cewar kamar mutum mahimman mutane guda 12.
16.
16.
Sun kai 16.
Yanzu sun kai 16. Ina ganin ko jiya ma mun gani Farfesa Balarabe na baya-bayan nan.
Ko jiya
Yanzu sun rasa kusan farfesa uku da kuma doctors guda huɗu.
Yauwa, da wani editor,
Bayan
Da wani edita na jaridar Triumph.
da Wani banka kuma Da First Bank.
Da banka.
To kaga abun yana ta ta'azzara. Ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta kai agaji ga gwamnatin jihar Kano, domin abin ga alamu ya fi ƙarfin gwamnatin Kano.
Kuma Alhaji Ibrahim, wato babban matsalar ma da muke fuskanta a Kano, suna ƙoƙarin siyasantar da matsalar. Saboda in jiya in ka lura, duka jami'an gwamnati jiya suna ƙoƙarin adawantar da matsalolin da ake ƙoƙarin bayyanawa a Kano. Na ji shi wannan Farfesa Yusuf ɗin nan, wani tsohon shugaban hukumar nan ta NHIS, yana magana cewa zalunci ne, rashin tausayi ne ga jami'an gwamnatin Kano su yi ƙoƙarin bizne matsalolin nan.
NIS,
Ya Allah, al'ummar da a cikin garin Kano, kowa ya san mace-macen nan da ake yi abu ne wanda yake zahira. Yanzu ta kai ina ji gaba ɗaya ma abin da suke cewa masu aikin makabartar ma da 'yan jaridu ke ƙoƙari su samu, an hana su ma magana. Sannan yanzu an dawo zaka ga rikici ne, ana musayar kalamai tsakanin 'yan jam'iyyar PDP da na APC.
Na APC.
So kaga idan
An siyasantar
An siyasar da matsalar.
kaga babu haɗarin da ya fi
Ba daidai.
Su 'yan jam'iyyar PDP suna cewa abinda su 'yan jam'iyyar APC ka faɗi ba gaskiya ba ne, ana ɓoye alƙalumman adadin mutanen da suka mutu.
al'umma. Kuma suna kuma suna ma kalubalanta shi cewa kai da ke ƙoƙarin ɓoyon cewa ba a mutuwa, kuma kana nan kana ta kiɗa turu cewa gwamnatin tarayya ba ta baka tallafin naira biliyan 15, to me za ka yi da tallafi tun da ba a mutuwa, ka karyata mutuwar da ake yi? So kaga dai ala kulli halin talaka a cikin musiba.
Kwarai da gaske.
Ana mutuwa, ana rufe su, abincin ciya buwa, sannan da gwamnati da jam'iyyar adawa ana ƙoƙarin siyasantar da matsalar. So kaga gaskiya
Akwai damuwa.
Na gama wata anguwa da wata mota ta ɗebo kayan abinci, mutane suna A cikin garin Kano.
Suna waso su, ƙwarai da gaske. Kwarai.
Sannan kuma na ga wata doguwar takarda da shi tsohon gwamnan Kano, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya rubuta ma shugaban ƙasa, yana kira gare shi da ya shigo cikin Kano ya kai ɗauki a jihar ta Kano saboda bala'in da al'ummar jihar Kano ta shiga.
Musa Kwankwaso,
Wannan yawan mace-mace ya kai ya ta'azzara.
Ya ta'azzara.
Duk da yake yanzu ita gwamnatin ta Kano ta fito ta ce ta yadda da ana mace-mace garin Kano. Da ka san kwanan baya gwamnan ya ce ya karyata, yana magana cewa mutum uku ne nan, mutum bakwai nan, mutum takwas.
Sai mutuwa da mutuwa ce.
Bayan da ana maganar cewa mutane 150 sun mutu.
Yanzu ma yau muka na ji wani audio da ke yawo suna magana cewa wallahi ko 150 ɗin an faɗa ne.
Ai ana magana gajiya jiya ake maganan cewa kimanin mutane 700 sun mutu.
Lallai ni na ji audio ya ce wallahi kiyasi 500 zuwa sama.
A Kano. To kaga yanzu gwamnatin ta fito ta faɗi gaskiya, ta kuma yi bayanin cewar waɗannan mace-mace ta gano suna aukuwa ne a sabili da wato hawan jini da diabetes da kuma wato ciwon zazzaɓi mai tsanani.
To kaga in ka dubi waɗannan alamomin duk zaka ga suna da alaƙa da ita wannan cuta
ta corona ba, musamman wannan na ƙarshe-ƙarshen mai zazzaɓi mai nauyi.
Yawwa. To wannan shine ainihin abin da Ciki a jihar Kano.
ake ciki a jihar Kano.
Sai kuma a jihar Zamfara. Idan za mu iya tunawa, ranar Juma'a na shi gwamnan na Zamfara, Bello Matawallen Maradun, ya fito ya yi ma al'ummar jihar Zamfara bayanin cewar cutar nan ta bulla a jihar Zamfara, inda aka ce hukumar NCDC ta bayyana mutum biyu daga jihar Zamfara suna ɗauke da wannan cuta. To sai dai ba a yi bayanin ko su wane ne ba.
Kuma daga wace ƙaramar hukuma.
Daga wace ƙaramar hukuma, kuma ba a yi bayanin yanzu inda suke ba.
Duk da yake a cikin jawabin da shi mai daraja gwamnan jihar ta Zamfara ya yi, ya faɗi cewa daga baya za su sanar da al'umma hali da kuma matakan da za su ɗauka. Watakila to cikin jawabin da za su yi daga baya za su sanar da al'umma cewa ga inda wannan cutar ta hito, ga kuma abin da ake ciki.
To ai kaga ya kamata a ce kawo yanzu ya fito fili ya yi ma mutane bayani halin da ake ciki. Domin kamar yadda muka faɗa, wannan fa ba abu wasa ba ce. Kuma mun sani gwamna yana ƙoƙari, amma ya sani ɓoye bayani yana da mugun haɗari ga kowace gwamnati.
Kuma zai ba da kafa.
Kuma zai ba da Ta shaci faɗi.
ta shaci faɗi.
A yi ta faɗin don abin da ya faru kenan da
Yanzu kamar ma jiya ma kaga social media an fara bayanin cewa ɗaya daga cikin wanga mutum biyu ɗin guda ya mutu.
Guda ya mutu.
Wannan yana ganin akwai buƙatar
Duk da yake watakila idan mun samu dama za mu nemi kwamishinan lahiya na jihar Zamfara sai mu ji menene gaskiyar wannan magana ɗin.
To wannan dai shine maganar da ake ciki. Mutanen jihar Zamfara suna shauƙin jin jawabi daga mai daraja gwamna game da halin da ake ciki dangane da wannan batu.
Cikakken jawabi kuma.
Don haka muna kira ga shi mai daraja gwamna da ya fito fili ya yi ma al'ummar jihar bayani gamsashe, cikakken bayani na wannan abin da ake ciki.
dangane da
In mata ci ya faɗi adadin mutanen da aka ɗebi jininsu aka kai wurin bincike don mutane su san cewar wannan abun fa ya shigo Zamfara, kuma su yi taka tsantsan domin gujewa kamuwa da wannan cuta ɗin. Allah Ubangiji wa ta'ala ya kare mu.
Amin, amin.
Yawwa, to sai kuma batun jihar Kebbi. Ita ma jihar Kebbi ta shigo cikin jerin jihohin da suke ɗauke da
Na ga wani ɗan guntun faifan bidiyo haka da shi gwamnan jihar ta Kebbi ya ba da sanarwar Kwarai.
Na gwamnan. Sanata Atiku Bagudu ya yi na cewar jihar an samu wanda yake ɗauke da ita wannan cuta. Sai kuma jihar Sokoto, inda kaga su an fara da mutum ɗaya har aka kai biyu, to yanzu ma mutane sun kai 10 waɗanda suke ɗauke da ita wannan cuta a jihar ta Sokoto.
Subhanallah.
Yawwa, to sai Kaduna, inda su daga shidda yanzu sun kai mutane 15, wanda wannan ya sa shi gwamnan jihar ya ɗauki matakin ƙara wannan rufe jihar har sai kwana 30.
Na adadin
Masu zuwa.
Adadin kwana 30 masu zuwa.
kwana 30.
To duk da yake mutane suna koke-koke da korafi saboda kasancewar mutane ba su da abincin ci. To wannan dai shine halin da ake ciki da shi gwamnan. Sai ita kuma jihar Katsina, inda ita ma mutanen da suke ɗauke da wannan cuta yanzu adadin ya kai mutum 30. Sannan mutum biyu sun mutu daga cikin 30 ɗin a sanadiyar kamuwa da wannan cutar.
A daga cikin 30.
To Malam Dahiru, kaji ainihin abin da ake ciki dangane da cutar ta mashako a
A Najeriya. To madalla Malam Ibrahim da kuma masu kallon mu, lokaci ne da za mu sake tafiya hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu nemi mu ji daga kwamishinan ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Zamfara domin jin halin da ake ciki, musamman bayan da aka samu rahotannin bullar wannan cutar a jihar Zamfara. Sai a dakace mu. To madalla masu kallon mu, kamar da yadda muka faɗa muku cewa za mu tuntuɓi kwamishinan ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Zamfara, wato Honorable Yahaya Muhammad Kanoma, wanda yake yana ɗaya daga cikin 'yan kwamitotan da suke yaƙi da dakale wannan cuta a jihar Zamfara. Kai tsaye yanzu tare da mu muna tare da shi mai girma kwamishina. Mai girma kwamishina, kana tare da muwa?
Ina jin ku.
To, Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Muna yi maka barka da yau da kuma barka da azumi.
To muna godiya ƙwarai da gaske da ƙoƙarin da kuke.
Na yaƙi da wannan annoba da ta same mu.
To madalla, mai girma kwamishina, labari na baya-bayan nan shine labarin bullar wannan cuta a jihar Zamfara. Me wani hali ake ciki bayan da aka samu bullarta a jihar ta Zamfara?
To alhamdulillah, alhamdulillah, bayan waɗannan waɗanda kaka ji an ce an samu, mun je mun ɗauko su, yanzu haka suna hannunmu a can isolation center, namiji ne da mace. Suna nan, mun ci gaba da kula da su kamar yadda dokar tsarin wannan aikin ta tanada. Ma'aikatanmu da likitocinmu da nurses ɗinmu da other mutane 'yan lab da mutanen CDC duk sun zo, kuma duk abin da ya kamata a yi musu ana nan ana yi.
To madalla, akwai bayanan da muka samu jiya musamman a shafuffukan sada zumunta na cewa ɗaya daga cikin waɗanda suka kamu da wannan cutar ya mutu a asibitin Yariman Bakura da ke a nan Gusau. Menene gaskiya wannan magana?
A ba gaskiya ba ne, ba ɗaya daga cikinsu ba ne. Ni ma yadda ka ji shi na ji shi. Shi wannan wanda mun ka a confirm case yana nan daram cikin koshin lafiya, shi ma an ci gaba da yi mashi treatment. Abin da ke faruwa ga wancan, wani ne wanda aka zo da shi Yariman Bakura. Ranar da aka zo da shi, likitoci suka gan shi kuma suka ga kamar rashin lahiyar shi ta ɗaya nauyi. Nan take suka faɗa muna, mu kuma muka tura mutanenmu na EOC na NCDC suka ɗauki sample nashi nan take. To kaga ranar ya zo Yariman Bakura Specialist Hospital, ranar aka kira aka shaida mana, muka ɗauki sample ɗin shi, kuma ranar Allah ya mai rasuwa. Yanzu haka da nake maka magana, sample ɗin shi ma ko dawa bai ba.
Na'am. To ina maganar waɗanda su suka yi hulɗa da waɗannan da aka tabbatar da cewa suna ɗauke da wannan cutar?
Ok, waɗanda suka yi hulɗa da waɗannan, to su kansu suna nan into isolation.
Mutum nawa ne?
An tattaro su. To shi wancan yaro, kamar yadda chairman na local government, committee na local government suka ce ma, akwai mutum 20 waɗanda suka tattaro suka aje wuri guda. Ita kuma wannan mata akwai mutum biyar. Su ma an tattare su an sa su into surveillance.
Akwai rahotanni da muke samu na cewa an samu ɓullar amai da zawo a asibitin Shagari da ke a nan garin Gusau. Ko kuna da wannan labarin?
A ba ni da wannan labari.
To ya kamata ku bincika domin ku ji a menene gaskiyar labarin.
Mataki mataki, ya kamata a ce kwamiti ko daraktan local government na karamar hukuma ta Gusau ya zamanto ya kawo wanga labari takan yau. Daga can local government abun bai yi tsamari ba har sun ce kan shi kayan su kawo ministry, amma dai ba su kawo ba tukuna.
Su wa'annan mutanen da kuka tabbatar da suna ɗauke da wannan cutar guda biyu, daga wace ƙaramar hukumar mulki suke?
Eh, to wannan guda mace, ga tarihinta tana zanne a Locust Awala.
Nan Gusau kenan?
Nan Gusau. Duk nan cikin Gusau local government ne.
Na'am.
Ga binciken da muka yi, tana zuwa sauka Lagos. Shi nata kenan. Kuma yaro wannan shi kuma yana 'Yan Mangwarora area a nan Gusau. Shi kuma ma'aikaci ne mai ba da mai. Pump attendant ne. Mai ba da mai ne a gidan mai. To shine.
To madalla, mai girma kwamishina, muna godiya da fatar a sha ruwa lafiya.
To muna godiya ƙwarai, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
To madalla, a Sheikh Ibrahim.
Na'am.
Kaji halin da ake ciki a jihar Zamfara dangane da musamman wa'annan mutanen biyu da aka ce sun kamu da wannan da kuma Ƙwarai, yau daidai shi mai girma kwamishina ya yi bayani domin da dama da jama'a sukan so su ji daga wace karamar hukumar mulki suke kuma ina ne.
shi wannan aka ce ya mutu.
To kamar da yadda shi yanzu mai girma kwamishina ya faɗi cewa dukkaninsu suna a nan cikin garin Gusau, musamman shiyar 'yan Mangwarora da ke a nan Gusau da Awala ta Locust.
To mutanen Awala da mutanen 'Yan Mangwarora ya kamata su tuna da in akwai wanda ya hulɗa da waɗannan mutane, ya kamata shi ma ya keɓe kanshi saboda kiyaye kanshi daga ainihin kamuwa da wannan cutar ko kuma hana yaɗuwarta a waɗannan wurare da aka ce an samu waɗannan mutanen. Sannan kuma wani abun farin ciki na irin yadda aka yi ma mutane bayani, kuma ya kamata a ce kullum akai-akai ana bayanin halin da ake ciki don su kiyaye kansu.
Ana faɗa mutane
Kuma kaji yanzu wannan bayani ya wanke
Duk wani zarge-zarge da ake.
Magana cewar daga cikin waɗanda an ka ce ɗin nan ne sun ka mutu. Wani sabon mutum ne wanda ba a tabbatar da ko ita wannan cutar ce ta kashe shi Yawwa.
ko ba ita ba ce.
Tunda sakamakon binciken shi
bai dawo ba. Na'am, na'am.
Yawwa, to gaskiya wannan abun ya dace kuma.
Sai dai kuma
To, Dokta, ban sani ba ko za ka ƙara mana.
In result ɗin ya dawo kuma aka tabbatar ita ce, to kaga kuma dole a shiga binciken wayanda ya mu'amala da su.
Wayanda ya mu'amala da su.
Tunda bai da rai balle kila a samu ya yi bayani. Ni ƙarin bayanin da nake son yi shine maganar dai har wa yau kujiba kujibar da ake ta maganar tallafin shinkafa tirela 3 da aka kawo a nan jihar Zamfara.
Aka kawo ko aka ce za a kawo?
To,
mu da labarin.
ai Ce da tun ranar Alhamis Tirelolin suka taso daga Minna.
da sun taso.
To ya kamata
kaga ana maganar Litinin yau kwana 4.
Ya kamata a ce tirelolin nan sun
suna cikin motocin da ba a tarewa tun da abinci suke ɗauke da shi.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To sai dai kuma wani abu ba gudu ba. Domin na ga waɗansu jihohi sun mayar da shinkafa.
Kamar irin jihar Osun haka da Ogun.
Shinkafar ma Ba ta da kyau.
ba ta da kyau.
An ma ɗebo samfarinta haka ta daƙalƙale ta lalace.
Hukumar yaƙi da fasa ƙauri ta kwastam tana kariya cewa yadda al'umma ke faɗi su shinkafar da suke raba shinkafa ce mai kyau.
To ai ba sautu sun kai ba, dokta. Shinkafa ce wadda an ka karɓe daga waɗanda sun ka saba dokokin da an ka shata na
ƙasa. Na ga jawaban da suke yi na cewa su duk abinci shinkafar da suka yi impound kuma wadda aka umarce su da su raba, gaskiya shinkafa ce mai kyau. Amma maybe ba su hana ko suna zargin kila kamin a kawo ta an sauya ta da wata ba, tunda ana ganin za a kawo ta ne matsayin
Ana iya yin haka.
Ana iya yin haka nan.
Sun zargi 'yan siyasa da cewa komai suna iya yi.
Amma dai nin a Sheikh Ibrahim, abin da ya jawo hankali na ga harkar shinkafar nan shine ya kamata su dibi adadin lokacin da shinkafar nan take aje. Ba shinkafa ba ce wadda an ka tai kasuwa an ka sayo, dokta, ba shinkafa ba ce wadda an ka tai kasuwa an ka sayo, shinkafa ce wadda an ka amshe daga wasu mutane tana aje watakila wata da watanni ko shekara wa shekararru har ta lalace. Ita ce watakila ake ganin cewa mahi yawan daga cikin ta yanzu ta riga ta lalace, kada ya zan an kawo ta kuma wata cuta ta kullu.
Ta barke, kaga akwai matsala.
Kuma ba haka nan ba, Alhaji, duk mutumin da ka ƙwace ma kayan shi, komi yana iya yi.
kaya Komi yana iya yi.
Watakila zai iya zuwa, akwai wanda ma zai iya yin tsafi don ɗaya ya tabbatar da cewa shinkafar
duk wanda ya ci ya wahala. Kwarai, kwarai, kwarai.
Kaga wannan ya kamata a ɗauki mataki a tabbatar da cewar an yi abin da zai kare
lahiyar mutane, ka a zo garin gyaran zama a ɓangale kujera.
Yawa.
To madalla, Malam Ibrahim da kuma Dokta. Masu kallon mu dai, saboda karamcin lokaci, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri da kuma wasu sabbin bayanai dangane da halin da ake ciki akan yaƙi da wannan cuta ta mashaƙo ko kuma coronavirus ko in ce COVID-19. A madadin bakin nawa, musamman a Sheikh Ibrahim Addosari, muna godiya ƙwarai da gaske.
Shukran ya habibi.
Masha Allah. Da kuma bakon nawa Dr. Anas Sani Anka, muna godiya ƙwarai. Masu kallon mu, a madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar Ɗahiru Sama'ila Mafara ke cewa a sha ruwa lafiya.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah.